Yin laya, yin rubutu ko sha ko kai aka bada a sha ko kai ka sha misali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau zan kawo mana wani bidiyo sabanin irin waɗanda muke gani a baya, kuma na san insha Allah za a amfana da shi, wanda za mu tattauna abubuwa guda shida a cikin shi insha Allah. Me yasa? Saboda akan yawan fitar da mutane daga musulunci ba tare da kwakwaran dalili ba, ko don bambancin ƙungiya ko kuma bambancin ra'ayi. Diba da haka ne zan kawo mana insha Allah gwargwadon fahimta abubuwa guda shidda da suke warware kalmar la ilaha illallah. An ce an warware, ka san inda aka koma ya ne, wanda zan yi mana bayanin su tare da sharhi ɗaya bayan ɗaya. Kafin haka akwai shurut na la ilaha illallah wanda zan kawo mana gundarin su ba tare da na yi sharhi a kansu ba. Shurut ɗin na la ilaha illallah su ne guda bakwai, sharuɗa wanda sai da su take cika, ma'ana kalmar la ilaha illallah yi mata biyayya yake cika da abubuwa guda bakwai. Wasu malamai sun kai shi takwas, amma mafi arjah guda bakwai ne. Su ne na farko al-ilm, al-yaqin, al-qabul, al-inqiyad, as-sidq, al-ikhlas, sannan al-mahabba. Abubuwa guda shida da zamu tattauna su ake cewa nawaqidul islam, abubuwan da suke warware musulunci, ma'ana suke warware kalima ta la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda in kai ɗaya daga cikin su ijma'an ka kafirta. To akan su ne insha Allah zan yi mana sharhi gwargwadon fahimta. Dalilin kawo wannan bidiyo, ya kai mutum ba ɗaya ba biyu ba suna ce mini diba da irin abubuwan da nake yi a gurare daban-daban, amma me yasa ban na taɓa fannin addini? Fannin abin da ya shafi addinin insha Allah kusan na ma fi ƙarfi a kai, saboda shi ma na fi yawan karantawa, duk da cewa ko jami'a abin da ya shafi lugha ne, amma dai na yi ta ne don ta taimake ni wajen abin da ya shafi harkar addini. Na farko shine ashirku, yin shirka. Kai tsaye an ce ashirku, mutane suna ɗaukan abubuwa da yawa da sun cancanta ya zama shirka da basu bai cancanta ba saboda wani dalili nasu. Na daga cikin irin abubuwan da ba shirka ne ba, amma mutane suna ɗauka ana buga shi kawai akan malaman zaure ko makamantansu, kawai akan cewa kaza da mutum yake yi shirka ne. Misali, yin laya, yin rubutu ko sha ko kai aka bada a sha ko kai ka sha misali, ko kuma wani ya zo mutum ko kuma kai ka yanka, ko wani ya zo neman taimako ka sa ya kawo abin yanka ka yanka a matsayin na almajiri ko malami don neman kusaci da wannan abin da kai yanka. To duka da irin wannan misalan, duk mai irin wannan kawai an mushrik ne, mushrik ake ɗaukar shi. An ce ashirku, abu na farko akwai faɗin Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shine inna Allah la yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru ma duna dhalika liman yasha. Na daga cikin irin misalan da in ka yi su kayi shirka tare da yanka, wanda shine misalin azabahu li ghairillah, yin yanka ba dan Allah ba, yani dan wani shi. To duk wannan misalan da na yi a baya ana ɗauka a buga su kawai in dai aka kawo ma rago kai yanka, kai aka yi addu'a, kai kaza da neman biyan buƙata, kawai yanka ne kai, ka zan boka, ka zama kaza, wanda a zahiri ba haka bane. Misali, a ce wani kogi yakan cin mutane a duk shekara, sai a ce ai sai an mushi yanka, sai a je a wa kogin nan yanka. Wannan ya shiga ƙarƙashin wannan aya. Misali, akwai masu yi wa aljanu yanka, kamar Shamharush, wani aljani da ke tsohon aljani da ke kusan Baharul Atlas. Akwai PDF din shi ma wanda ke son buƙatar karanta tarihin shi zai iya. Har yanzu nan akwai masu zuwa suna yin mushi yanka. A cikin duwatsu yake kusa da Baharul Atlas a Jazair kenan, Algeria. Irin yi wa aljanu yanka da sauran abin da ya kama da wannan, wannan ma duka yana shiga layi na ashirk, ko yana daga cikin layi na ashirk kenan. Akwai bambanci tsakanin masu yin yanka ko masu yin wasu misali rubuce-rubuce ko abin nan wanda bai saba ba, a bar buga su a layin mushrikai kai tsaye. Dan ƙaramin bayani kenan, ban buɗe ƙofa sosai ba. Na ɗaya kenan, zamu je na biyu. Na biyu shine man ja'ala bainahu wa bainallahi wisata yad'uhum wa yas'aluhum ash-shafa'a wa yatawakkalu alaihim, kufr ne ijma'an. Abin da ake nufi, wanda ya sa tsakanin shi da Allah wani shamaki, yani zai roƙi wane, wane kuma ya roƙan mishi Allah, kafirci ne. Ana roƙar Allah kai tsaye. Ina zuwa. Misali, zan roƙi Allah wasu buƙatu, sai na gitto wani mutum da nake ganin wani ne a gun Allah, tare da kuma na san shi ba zai iya yi mini komi ba, ba shi zai yi ba, Allah ne zai yi 100%, na sa haka a zuciyata. Amma wajen yin kusa neman kusaci na sai na gittiyo sunan shi kai tsaye, wannan ana buga shi a layin kayan shirka, wanda kuma ba haka bane.
Wanda akwai misalai da yawa wanda zaka iya zuwa neman wani abu, mutumin nan ba shi yake ba, amma zaka jagorantar da shi, ka sa shi gaba, wanda ganin fuskar shi ko ganin kaza kaza din shi yasa a yi ma wannan abu, wanda kila inda kai kaɗai ka tafi zai ɗauka ka lokaci ko ma ka rasa gaba ɗaya. Mu taƙaita, sai mu je na uku. Na uku shine man lam yukaffiril mushrikin, duk wanda bai kafirta mushrikai ba, ko kuma ya inganta mazhabarsu, ko kuma ya yi kokonto cikin kafircinsu. Wannan shi ma yana daga cikin abubuwa da suke warware al-islam. Ma'ana mun ce mushrikai, da mushrikan na gaske da wanda ya abin da ya kai matsayin mushrik. To wanda bai yarda mushrik ba ne ban wanda bai kaza ba, yana daga cikin su. Wannan shine na uku, ba ma da matsala sosai akan wannan. Sai mu je na huɗu. Na huɗu shine man taqada anna ghaira hadiyin nabiyyi akmala min hadihi, wanda ya yi itikadi, ma'ana ya yarda ya gamsu cewa shiryan wani mutum shine ya zama mafi cika dangane da shiryan annabi, ko kuma hukuncin wani annabi shi ya fi kyau, shi ya fi tsari, ya dacewa da zamani da na annabi. Shi ma wannan haɗin wannan ne na hudun, duka an bar layi. Wannan ma ba ma da matsala da shi. Sai mu je na biyar, shine man abgada shay'an mimma ja'a bihi nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ji haushi ko aka kawo wani hukunci bai mishi ba, yake ganin ko walau amila bihi, ko da ya aiki da shi. To in ka ji wani abu ya yi ɗar ko wani abu bai gamshe ko ka ji haushin wani hukunci, kana daga cikin wanda suka bi wannan layin, ko ka yarda cewa hukuncin wani wannan na baya ne ya yi hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma ba mu da matsala da shi sosai. Sai na ƙarshe, na shidda, shine man istahza bi shay'in, wanda ya izgili da wani na thawab au iqab, Allah zai yi azaba, ce kai a zuba mutane wuta, kai abun akwai dibawa. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Ce musu, shin da Allah da ayoyin shi da manzannin shi ne kuka kasance kuna izgili? Kun kafirta bayan yin imaninku. Wannan shine abubuwa guda shidda. Amma abin da nake so a fahimta shine irin abubuwan da ba su kai a kafirta mutum ba, abubuwan da ba su kai a shirkanta mutum ba, sai a shirkanta shi. Wannan shine dalilin da yasa na kawo diba da akwai wanda yake cewa me yasa baka taɓa harkar addini. Harkar addini abu ne kamar guga ne na ƙarfe a cikin rijiyar dutse. To abin da yanayin da awayan da ya kasance kenan, kawai ƙararraki da sauti kake ji, mabiya wanda kusan a makabta suke ba su san abubuwa ba, sai ya zama kawai gwara kansu ne ake yi. Saboda haka sai ga ɗan yaro ƙarami ya tashi yana zagin wanda ya yi jikan shi ma ya fi shi. In aka ce kai adalci, mutumin nan amfanin da yawa addini da aka san haka, saboda ba masumi ba ne, eh, an san zai laifi, amma a wani amfanin shi da abin da kake gani ba daidai ba ne, wanne ya fi? To kai mishi adalci mana a wuce wurin. Ana ta gwara kan mutane. Wannan na daga cikin kaɗan daga cikin abubuwan da na kawo diba da an ce ba na kawo abubuwan da suka shahi yanayin addini. Nan ne takaitaccen bidiyon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai mun haɗu a nau'ukan darasin da muka saba yi.